Janna ta gabatar da sallah, ta yi dukkan abin da Mira ta ce, kana ta ɗauki Alƙur'ani ta shiga karatu cikin ƙira'arta mai daɗi da zazzaƙar muryarta har aka kira magariba sannan ta tashi. A ɓangaren Rafiq kuwa, tana ɓacewa ganinsa idanuwansa ya lumshe, zuciyarsa na dokawa da farin ciki. Dukkan wani damuwa na kwayewa daga ƙirjinsa, tsananin so da ƙaunar Janna na maye gurbinsu. Bai iya ya miƙe daga wajen ba sai da ya ji kiran sallar magariba. Jiki a sanyaye ya tattara wayoyinsa ya wuce mota. Yawa ta tuƙinsa cikin sanyi yake yin shi. Duk wanda ya san shi kuwa kallo ɗaya zai mishi, ya hango adadin farin ciki kwance a cikin ƙwayar idanun shi. Sai da ya yi sallah a masallacin estate sannan ya wuce gidan shi. Yana zuwa ya wanka, ya canja kaya tare da faɗawa gado, ya janyo wayarsa ya shiga kiranta. Sai da ta kusa tsinkewa sannan ta ɗaga, ya yi murmushin jan ajin Janna a yau. Ta ce Hamma, ta kira shi jin bai amsa gaisuwarta ba. Ta ce eh, ya ce eh, bebin Hamma, ya kike? Ya amsa ta, sai ta yi dariya can ƙasa tare da sake maƙale wayar a kunnenta. Shi ma da ya mirgina jin yadda dariyar ta yi tasiri a jikinsa ya gyara riƙon wayar. Kana ya ce, shi ne ɗazu kika gudu kika bar Hamma ko? To ai kai ne Hamma, sai kuma da wani abu da kake shi yasa na gudu. Me wani abu? Kawai da na ce miki ina son ki. Da sauri ta sa hannu ta duba wayar ta rufe idanunta. Kai Hamma, ba kyau faɗa fa. Menene ba kyau, I love you ɗin ko kuma sumbatar? Allah ba kyau, ni dai ka bari. Ya ce shi ne na ce ki faɗa min wanne ne ba kyau ɗin na daina, I love you ɗin ko kuma. Da sauri ta tare shi da faɗin shi ma ɗin shi ma ai ba kyau. Dariya ya ce amma kuma ni kuma ina so sosai. Allah zan kashe wayata. Ya ce no, kar ki kashe baby. Bana jin daɗi fa. Jin muryarki ne sa nake samun sauƙi. Sai kuma ta rikice, me ya same ka Hamma? Please ka tashi ka sha magani ko kuma a minti ɗaya bari na kira Alhaji. Da sauri ya tare ta ya ce na shiga tara. Ke kar ki kira min shi, wasa nake miki. Kawai jikina ya mutu ne bayan da na sumbace ki. Sai da safe. Kawai ta ce masa tare da kashe wayar. Murmushi ya yi, zaro wayar daga kunnensa tare da lalubo hotonta ya yi zooming ya tsira mata idanu kamar ita ce a gaban shi. Haka ita ma ta kashe wayar tare da ajiye ta gefenta ta ƙanƙame filo tana jin son Hamma na ratsa ta ta ko'ina. Haka suka ci gaba da soyayyarsu a lokacin bikin su yayi. Zuwa lokacin kuwa Mira da Janna sun yi wani dal da su kamar wankan inji saboda tsabar gyaran da suke sha. Ga jikinsu ko'ina a ciki saboda yadda mami ta mai da hankali wajen ciyar da su duk abin da ta san zai amfani jikinsu. Ta kwashe na kwaɗayi ta ci ba yanzu ba. Angwayen kuwa ta hana su zuwa zance sai dai waya, shi ya sa duk inda Janna ta yi wayarta na hannunta don ba baya awa ɗaya Hamma Rafiq bai kira ya ji ya take ba. A cewarsa muryar ta ke ɗauke masa kewar fuskarta. Wata rana da ya kasa haƙuri ya kira ta a bidiyo call kuwa, daga nan bai sake wannan kuskuren ba, don ranar shi kaɗai ya san azabar da ya sha. Da bikin kamu aka fara, aka yi traditional kamu sosai, sai bridal shower, sai kuma aka yi cocktail wanda duk iya mata ne, sai kuma ranar da aka ɗaura aure shine za a yi dinner, kuma shine kaɗai event ɗin da angwayen za su halarta. Wannan tsarin ba na kowa ba ne sai mami, don ta ce ba za su so su ga mata 'ya'ya su kasa natsuwa ba, balle har a je a aikata wani abu.
Yanzu kuwa tunda an ɗaura aure za su iya yin abin da suka yi, ba ruwansu yanzu. Ɗaurin aurensu ba ƙaramin tara jama'a ya ba, gaba ɗaya Barmaniya ta ɗauka da auren Major General Rafiq Muhammad Kamal Sanda. Ɗa ga shugaban ƙasar Barmaniya na yanzu Alhaji Muhammad Kamal Sanda wato Abu, jika ga Kamal Sanda wato Baba Alhaji, da amaryarsa ɗiya ga ritaya Ambasada Mukutar wato Firdaus Mukutar. Sai kuma na Kamis Muhammad da amaryarsa Samira Sunusi. Angwaye sai farin ciki suke, amare kuma fargaba da danne farin cikin. Haka aka ci gaba da shagali zuwa ƙarfe 5 inda aka fara shirye-shiryen tafiya dinner. Sai ƙarfe 6:30 aka gama make-up ɗin Janna. Allah ya so Mira ita tuna an yi mata sauƙin abin, duk suna da alwalarsu. Don haka suka tashi suka gabatar da sallar magariba. Amare fa sun haɗu sun haɗe cikin ƙayatacciyar shigarsu da ke bayyana tsadar duk wani abu da ke jikinsu. Kayan nasu iri ɗaya ne sai kala da ta bambanta. Royal wedding gowns ne a jikinsu, na Janna golden kala, na Mira silver. Kowanne nashi ya zauna a jikinsa kamar dan shi aka yi. Musamman Janna da dama tubarkalla akwai sura mai ɗaukar hankali, sai ta fito kamar wata 'yar tsana a cikin kayan. Head ɗin da suka yi kalar attire ɗinsu ne, makeup ɗin nasu ma ya yi kyau, ya yi sosai. Hannayensu ya sha ja da baƙin lalle, ya yi tar gwanin ban sha'awa, a haka suka zauna bayan sun idar da sallah. Minti 5 da haka sai ga hon ɗin motocin angwaye, mota 10 suka yi. A hankali Janna take takawa, 'yan mata biyu na riƙe da jelar rigarta ta baya, kanta ta saka saboda yadda ruwan flash ke tashi da zuwa gaban motar da Rafiq ya fito ya buɗe mata baya. Kana ya sa hannu ya shigar da ita tare da gyara mata zaman jelar rigarta da ya rufe ƙofar. Ita ma Mira aka kame siya mata, kana aka tashi motoci aka nufi hall ɗin bikin. A ta cikin motar kuwa Janna tun da ta shiga ta sunkuyar da kanta ƙasa, ta ƙi yarda ta ɗago kai ta kalli Rafiq. Shi ma bai damu ba saboda baya son ya losing control ɗinsa, kada ya yi abin da bai kamata ya faru ba a motar. Sai kawai ya kama hannayenta duka biyun cikin nasa ya matse. A haka suka isa hall ɗin, nan ma angwaye suka fito suka buɗe wa amaren ƙofa tare da miƙa masu hannu suka kama suka fito. Sai kuma a lokacin dukkansu suka ga irin kyan da juna suka yi. Rafiq na sanye da 'yar ubansu ɗanyar golden kala shadda, ɗinkin babbar riga ta sha aiki da baƙin zare. Hular kansa kaɗai ta ishi wani talakan jari, balle a je ga takalmin ƙafarsa, ga kuma uwa uba agogon diamond ɗinsa da ke yatsun shi, kyau da ke hannun shi. Haɗuwa iya haɗuwa da Janna da ango Rafiq sun yi shi. Ita ma Mira da angonta haka ya sha ash ɗin shadda mai tsada, haka ma hularsa da komai nashi sun haɗu iya haɗuwa gaba ɗayansu. Masu hoto sai faman kashe musu suke yi, musamman Janna da Rafiq da ke faman kallon juna sun manta da al'ummar da suka tara. Sai da Mira ta riƙo hannun Janna ta yi firgita da hayyacinta ta janye idanunta daga nashi. Ya sauke ajiyar zuciya tare da riƙo hannunta suka shiga takawa zuwa cikin hall ɗin. Mira da Kamis na bin su a baya, sai kuma su Gideon na baya, su ma duka suna take musu baya. Duka sanye cikin farar shadda da farin net, sun yi kyau sosai. Haka suka ƙarasa wajen zaman su. Na aka fara gabatar da biki, guri ya haɗu iya haɗuwa.
Duk inda ka duba manya ne suke zaune a ta kowane angle. Zinari na sakin idanu, haka kuma tsadaddun kaya. Ranar da daloli sun yi kuka matuƙa don yadda aka dinga barin su kai ka ce fifofi ne ba kuɗi ba. Kyaututtuka kuwa har sai da yadda aka rasa wajen da za a zuba su. Motoci biyar aka yi na kyaututtuka zuwa gidan su Rafiq, haka wata biyar ɗin zuwa gidan su Mira. An ci an sha an gyagije sannan aka tashi ƙarfe 11 na dare. Amare sun gaji iya gajiya, kowacce angonta ya wuce da ita gidanta. Ta daren Rafiq za su wuce ƙasar Faransa, sai dai ganin yadda ta gaji ya sa ya yi cancel ɗin booking ɗin da ya musu, ya mai da shi da safe za su tashi ƙarfe 6:30. A daren suna komawa gida ya haɗa mata ruwan wanka, duk yadda ta kai ga noƙe-noƙe bai bar ta ba sai da ya mata wankan da kanshi, ya naɗe ta a tawul zuwa bedroom ya sa mata kaya, yana jin ta tana kuka tana kukanta ƙasa-ƙasa na kunya. Ya ƙi kula ta ya kwantar da ita kan gado ya shiga yi mata tausa. Sai gashi ta fara sauke ajiyar zuciya cikin jin daɗi, kafin ka ce me bacci ya yi gaba da ita. Bai daina ba sai da baccinta ya nisa sosai sannan ya tashi ya je ya yi wanka, shi ma ya sa kayan bacci ya hau gado tare da ƙura mata idanu yana tasbihi tare da godiya ga Allah da ya mallaka masa ita a matsayin mata. Daga ƙarshe kuma ya musu addu'a ya shafa musu tare da jan mayafi ya rufe su, kana ya kashe haske ya bar dim light. A hankali ya ja ta jikinsa ya rungume tare da sauke ajiyar zuciya farin ciki yana shaƙar ƙamshin jikinta har bacci ya ɗauke shi shi ma. Can gidan su Mira kuwa da kanta ta yi wankanta, haka ma Kamis, sai da ya mata tausa shi ma daga ƙarshe ya rungume kayarsa suka shiga baccinsu. Daga sallar asuba ya ce kawai ta shirya, yana dawowa kuwa suka fita zuwa airport ba tare da sun ɗau komai ba don sun yi sallama da gida. Kaya kuwa ya ce za su siya a can. Ƙarfe 7 jirgin su ya tashi daga Barmaniya zuwa France. A gajiye suka shiga gidan da ya tsaru matuƙa daga gani ma sabo ne, ba taɓa zama a ciki ba. Komai sabo ne, hatta kuwa ƙofofinsa, ko da ta tambaya sai ya sanar mata ɗaya daga cikin gidajensa ne na ƙasar France ɗin. Kwana da wuni suka yi suna baccin gajiya, daga sallah sai bacci kafin su wartsake. Ranar kuma sam Rafiq bai ɗagawa Janna ƙafa ba sai da ya tabbatar da aurensa a kanta ya mai da ita cikakkiyar mace. Bai taɓa tsammanin samun ta budurwa ba don ya fi kowa sanin irin rayuwar da ta yi. So abin sai ya zo mishi a bazata don har kuka sai da ya yi tare da godiya ga Allah. Ya kuma shiga tattalinta kamar ƙwai, da ta motsa zai ce sannu, ya kuma shiga tambayarta in akwai abin da take so. Ita kuwa ta saki jiki tana ta zuba shagwaɓar samun waje. Kwana biyu yana kula da ita baya ko barinta ta taka da ƙafarta balle kuma wani abu, komai shi yake mata don hatta abinci a baki yake bata. A rana na uku ne aka koma ruwa, daga nan kuma aka ci gaba da kwasar amarci. Tabbas Janna ta yarda da kalaman Rafiq na kafin aurensu da ya ce shi fa bai iya faɗan kalamai ba sai da ya nuna a aikace. Ga shi abin jin daɗin a hankali a hankali yana koyar surutu. Dan yanzu sosai yake zama ya zayyane mata irin kalar son da yake mata. A ta ɓangaren su Mira ma haka suke cin amarcinsu, Kamis na matuƙar kula da Mira. Soyayya yake nuna mata tsantsa, haka ita ma. Gaba ɗayansu sun yi ƙiba sosai. Daga haka za ka shaida suna cikin kwanciyar hankali da jin daɗi.
Watan su Rafiq 2 a France, Rafiq ya sa aka kama Samuel bisa laifin haɗa baki aka kashe Lukman. Babu sassauci shi ma ya karɓi hukuncinsa ta hanyar rataya. Sai kuma lokacin hankalin Rafiq ya ida kwanciya, kasancewar ya cika alƙawarin nemo wanda ya kashe masa Lukman. A hankali suke taka matatakalar benen suna sauka daga jirgin da ya ɗauko su daga France zuwa ƙasar Barmaniya. Sai da na sake murza idanuna sannan na tabbatar dai Janna ce nake gani ɗauke da tsohon ciki kamar ba na fari ba. Tana sanye da baƙar abaya mai faɗi sosai, kanta yane da mayafinta, yayin da Rafiq yake sanye da baƙar suit, hannunsa riƙe da handbag ɗin Janna, ɗayan kuma saƙale da ƙugunta. Gaba ɗaya mutanen wajen binsu suke yi da kallon sha'awa da burgewa saboda yadda Rafiq ke lallaɓa Janna da take takawa a hankali har suka sauka, nan ma ya dinga binta sannu har suka fita zuwa harabar airport ɗin. Ya tare musu taxi zuwa suka shiga zuwa gida. Sai dai suka fara tsayawa a gidansu da ba a cikin estate ba, suka yi wanka suka huta ta ci abinci, sannan ya ɗauke ta zuwa estate. Wajen Baba Alhaji suka sauka, ai kuwa kowa a nan ya je ya yi musu sannu da zuwa. Matan Abu suka cike gabansu da kayan tarba, haka mamomi da Zinnira da ta riga ta cire Rafiq a ranta don ana ma shirye-shiryen aurenta ne. Sai dai Rafiq bai bar ta ta ci komai daga ciki ba ta ruwa kuwa. Zuwa dare ya ɗauke ta ya kai wa su Mami, wadda ita ta roƙe shi ya kawo ta haihuwa gida. Tun daga ranar kuwa Rafiq kusan rabin wuninsa a gidan yake yi, kasancewar a ƙasa Mami ta ba su ɗaki kowanne ɗaya saboda hawa sama da tsohon ciki kasada ne gare su. Ai kuwa daga ita har Mira da ta riga ta dawowa gida haihuwa a nan mazajensu ke wuni. Ita kuma Mami ta ɗauke kai ta ce ba za ta takura masa ba. Satin su 2 da dawowa Mira ta haihu, ta haifi ‘yarta mace kyakkyawa masha Allah. Tun kafin ta gama warwarewa daga zafin naƙuda ta kalli Kamis da tare aka shiga labour room ɗin da shi ta ce, "Allah ya raya mana Nana Firdaus." Cikin farin ciki Kamis ya sumbace ta tare da faɗin amin, don kuwa ba ƙaramin daɗi ya ji ba wannan kara ta Mira. Hakika Janna ta yi musu abin da ba za su taɓa iya biyan ta ba har abada kuwa. Ai kuwa Janna tun da ta yi ram da takwararta ta ƙi ba da ita, kowa ya zo sai dai ya ganta a hannunta, sai da Mami ta miƙe tsaye a kanta sannan aka samu aka karɓe ta. Ita dai Mira sai dai ta yi ta musu dariya. Tun kuma daga ranar Rafiq bai kuma samun lokacinta ba don ta koma ɗakin Mira, haka har ta manta inda ta jefa wayarta. Sati 2 da haihuwar Little Janna, ita kuma Janna ta sauka lafiya, aka samu namiji. Murna wajen Rafiq kuwa sai da aka yi mamaki don bakinsa ya kasa rufuwa. Ya kasa kuma ya tsare ya ƙi barin ya kasa ya tsare ya ƙi barin ɗakin da aka kwantar da ita don ta huta. Baby kuwa tun da ya ɗauke shi ya yi masa huɗuba, ya ɗago ya kalle shi ta bakinsa a washe da farin ciki. "Alhamdulillah, Allah ya maka albarka ƙalb. Allah ya baki lafiya ya raya mana Lukman. Masha Allah, Allah ya raya mana Lukman ya sa ya gado kyawawan halayen mai sunan shi," ya ce mata amin ƙalb. Na daɗe ban ga mutum mai kyakkyawar zuciya irin Lukman ba, yana da gaskiya da riƙon amana, haka kuma yana da addini sosai, sai abin da ajizancin ɗan adam ba zai kauce masa ba.
Alhamdulillah, Allah ya azurta Lukman ɗinmu da irin wannan halaye masu kyau, ya raya mana shi bisa turbar addinin Musulunci. Ce amin amin baby, Allah ya miki albarka, ya faɗa. Ba wanda bai yabawa karamcin Rafiq ba, wanda kullum ɗansa na hannun shi a gidan mami. Dama shi baya wani surukantaka da ita. Mahaifiya ya ɗauke ta, shi yasa baya kunyar share waje ya yi zamansa a gida. Cikin kwanciyar hankali da farin ciki aka yi sunan Aboki Lafiya kamar yadda babansa ke kiran shi. Mamansa kuma ta ce Irfan, an ci an sha an bar arziki a inda yake. Irfan kuwa ya tara kadarori kamar ba jariri ba, gidaje, filaye, kamfani da maƙudan kuɗaɗe. Haka masu jego suka ci gaba da jegon su cikin gata da kulawar mami da Baba Mari. Wadda ana haihuwa ta dawo gidan da zama ita da Suwaiba. Gyara kuwa tun washegarin haihuwa mami ta fara musu shi, tana yin na zamani ta Baba Mari na yin na zamaninsu, shi yasa ya ratsa jikinsu sosai. Ranar da suka yi 40 ma sai da aka haɗa wani ɗan ƙaramin liyafa kafin suka wuce da mazajensu. A kuma lokacin ne Rafiq ya dinga yawon kai Janna gidan 'yan uwan mami da na dad, su ne har gidan Safiya da Ishaq. Ai kuwa Ishaq ya tasa Ramke da tsokanar wai ya yi musu yaji a kan Janna kuma ya koma ya yi wuf da ita. Sai labari suka ji a gari, shi dai ba bakin damawa sai murmushi kawai yake. Janna ba ta manta da su Maman Binta da Gwaggon Habiba ba da ke garin Basra, don har su sai da ta kai wa ziyara. A kuma lokacin ne ta ba su haƙuri da sanar da su ainihin wace ce ita da Mira. Suka yi ta al'ajabin lamarin da ta tashi tafiya kuma ta cika su da sha tara ta arziki, suka rabu ana kewar juna. Suna gama ziyara kuwa suka sake dagewa, sai dai wannan karan ba France suka yi ba, direct Maldives suka je. List ɗin wajen shaƙatawar masoya ma'aurata Rafiq ya yi yana tanadin yadda lokaci da cin amarci na biyu zai kasance. To alhamdulillah, duka-duka a nan wannan labari mai suna 'Yar Damfara ya zo ƙarshe na marubuciya Rabi'atu Abdullahi. Duk wani abu da yake na daidai a wannan littafi, Allah Ubangiji ya ba mu damar binsa. Abin da yake kuma na kuskure ne, Allah Ubangiji ya ba mu damar guje masa. Da fatan za ku yi mana afuwa sakamakon a sha ruwan tsuntsaye da muka dinga kawo muku a labarin nan, yau a saka gobe kuma a ƙi sawa. To ina muku godiya da fatan alkhairi, sai mun haɗu a littafi na gaba insha Allah. Ni ne naku a koda yaushe Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.